Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels. Inda za mu fara karanto muku littafin mai suna Sana'ul Husna na marubuciya Ummu Nabil, wanda ni Maman Hanif zan riƙa karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Fuskar ta rufe take da mayani baki wanda ake kira da niqab. Sai rawa take a gefe. Gefe guda kuma wata mata ce take yin kiɗa yayin da ita kuma take rawa. Sai wasu yara guda uku, ɗaya daga ciki za ta kai shekara 15, ɗaya za ta kai shekara 10, ɗayar kuma za ta kai shekara 7. Kowanne kuwa duk fuskokinsu rufe take da niqab, hatta ita babban matar. Haka take ta faman wannan rawa yayin da sauran yaran da babban mace suke ta mata kiɗa. Gaban wasu mutane maza manya wanda kowanne daga ciki zai kai shekara 40. Haka kuma a cikinsu akwai wanda zai ɗara haka da wanda zai wuce haka. Sai dariya suke suna shan giya abinsu. Wani kyakkyawan saurayi ne ya fito sanye da ƙananan kaya yana tafiya tamkar ba zai taka ƙasa ba. Har ya ƙaraso inda suke. Da zuwan shi ta canza salon waƙar saboda ƙa'ida ne. Hakan idan ya fito ake canja waƙar. Wata sassanyar murya ta canja mai cike da tausayi. Kowaye idan ya ji waƙar sai ya kusa kuka. Shi kanshi saurayin kullum idan ta fara wannan waƙar sai ya tuna da wani lokaci na rayuwarsa. Haka suka gama wannan rawa ƙarfe 5 saura suka tashi don komawa gida. Suna tafe da ƙyar take taka ƙafafuwanta wanda suka yi mata nauyi saboda gajiyar da ta yi. Ammi ta kalle su ta ce, "Sana, ba ki da lafiya ne?" "Ammi, wallahi gaba ɗaya jikina ciwo yake. Ba na jin daɗi, ina jin gobe ba zan fita rawa ba. Zan kwanta na huta, in ya so sai ku fita da Widad da su Sama." Ta ƙarashe magana cike da ƙosawa. "Ayya, ai ko ni da kika ganni nan wallahi ba ni da lafiya. To ya za mu yi tunda haka Allah ya ɗora mana? Idan ban fita ba, a ina za mu samu abinci? Kin ga dai ta nan muke samun mu ci mu sha. Ke kam ki yi haƙuri, yanzu idan mun ƙarasa, idan kin yi sallah sai ki huta." Widad ta ce, "Ammi, wallahi da gajiya. Ai ina ganin dole ta fi mu gajiya. Ni gaba ɗaya ma na fi tausayin Fidda. Ƙarama da ita amma za ta taso da wannan mummunar sana'ar da muke yi." Sama ta ce, "Wallahi kuwa bari, ke kam Allah ya fito mana da wata sana'ar kawai mu bar wannan." Wani zazzafan hawaye ne ya zubo ma Ammi. Ta yi saurin gogewa gudun kar yaran nata su gane halin da take ciki. Haka da jan kafa da komai suka ƙarasa gida, saboda idan suka ce za su yi kuɗin mota daga inda suke aikin zuwa gida, to kuɗin kuma ba zai ishe su samu su ci abinci ba. Saboda haka tilas suka daɓa da ƙafafuwansu. Sai da suka gama aikin gida tukun, saboda ma suna da yawa, nan da nan wannan yana wancan, wannan yana wannan. Suka yi saurin gamawa. Ita kam Sana'a bata tsaya cin abinci ba, sai da ta yi wanka tukun ta shirya cikin riga da wando na Pakistan. Tukun ta zo ta ci abincin. Suna gamawa kuwa ta shige ɗaki, nan take bacci ya gaba da ita. Ba ita ta tashi ba sai kusan ana kiran sallar magariba. Tun ƙarfe 4n dare muke tashi mu kammala komai namu don ganin mun fita da wuri, saboda inda muke aikin ba sa son makara a cewar su. Idan muna makara za mu tauye wa masu zuwa haƙƙinsu. Haka kuwa ake, kafin ka ce me wannan mun gama haɗa komai namu mun ɗau hanya. Haka wata ranar idan za mu fito, idan Ammi ta ce mu fara yin gaba, za mu ta karo da 'yan iskan cikin gari. Sai dai mu ta gudu a haka har mu samu mu tsere daga kaidinsu. Iya wahala muna shan wahalar sana'ar mu. Sa'ar mu dai idan mun tafi da Ammi sai a ranar ba za su biyo mu ba. Haka al'adar garin take, suna girmama manyan mata. Amma fa idan 'yan mata ne, tamkar karnukan farauta haka suka ɗauke su. Hakan ya sa da muka fuskanci haka sai muka daina bari Ammi ta taho a baya. Kullum tare muke tafiya. 6 daidai agogon garin Dubai ya nuna, wato na safe. Haka suka shiga yayin da wasu cikin ma'aikatan wurin ma duk ba su tashi ba bare su samu su yi sallah. Komai na suka haɗa yanda suke yi kullum, kowacce ta ɗaura niƙaf ɗinta. Ammi ta zauna inda take, su ma suka zauna inda suke. Yau su Widad ne da rawa da Sama, ciki kuwa har da Fidda. Don haka suka samu wuri suka zauna da kayan kiɗansu. Ke, wata kakkausan murya ce ta kira sunan Ammi cikin harshen Larabci. Cikin hanzari ta amsa da na'am. Ya ce, "Su waye suke da rawa?" Widad, Sama, Fidda, ta bashi amsa jikinta na ɓari.
Ba mu da buƙatar saboda yau muna da bakin Indiyawa da za su zo. Saboda haka Sana ita za ta yi rawar saboda za mu fi samun kuɗi. Za su fi son rawan manya akan ta ƙananan yara. Dan za ta fi nishaɗantar da su. Kin fahimta? Ta ce na fahimta, insha Allahu hakan za a yi. Tana gama faɗa ya tashi ya juya ya tafiyar shi. Kamar za ta yi kuka ta juyo ta kalli Ammi. Duk da fuskar ta a rufe yake ta ce, Ammi, me yasa za ki amince mishi bayan kin san yau ba ni ce da aiki ba? Wallahi gaba ɗaya jikina ciwo yake Ammi. Ko zan yi ba zan yi yanda ake so ba. Na sani kuma na san kina ƙoƙari, haƙuri za ki yi kin ji? Allah zai dafa miki. To shikenan Ammi. Ƙarfe 9 daidai kuwa bakin Indiyawan suka zo. Suna zama ta fito ta fara aikin da ta saba. Babu alamun cewa ta tsaya, jikinta yayi luɓus, banda gumi babu abin da take. Ana cikin haka ta sa kuwa wutar lantarki ta ɗauke. Nan da nan ta bar wurin ta samu wuri ta zauna. Ba ƙaramin haushi ogansu ya ji ba saboda ba za su samu yadda suke so ba. Zama zama wuta bata gyaru ba, ganin haka yasa duk bakin suka koma masaukinsu. Masifa ogan nasu ya zo ya rufe Ammi da shi. Banda ba shi haƙuri babu abin da take yi. Saboda ta san halinsa sarai sai ya kore saboda akan idan su ya kori wasu. Ita kuwa ba za ta so su rasa na cin abincinsu ba. Bata yi aune ba sai jin saukan mari ta a fuskarta. Da gudu Sana suka yo kanta suna kiran sunanta. Juyawa ya kalli Sana ya ce, idan ba ku yi wasa ba wallahi sai na kore ku gaba ɗaya. Mahaukata kawai wanda ba su da amfani. Ni ina jin ma da haɗin bakin ku wutar ta ɗauke. Dama tunda ba sanyi kike ba. To wallahi ku shiga taitayin ku. In ba haka ba duk sai na yi maganin ku da ku har shashashan uwar taku. Ami cikin jan ido ta ɗibi kayan kiɗan nasu ta watsa mashi. Ta kalli yayan nata ta ce ku wuce mu je. Gaba ɗaya mutanen wurin Oga Jabir suka ba mu rashin gaskiya saboda sun san halin Ami, ta jima tana mishi aiki. Bata taɓa saɓa mishi ba. Amma saboda rashin mutuncin nashi sai da ya mata abin da ya kai ta ƙarshe har ta kai ga sun bar mishi wurin aikinsa. Kuma ba zai taɓa samun irinsa ba. Bayan sun fita Ami ta kalli Sana ta ce ku bar kuka kun ji? Akwai Allah, Allah ya san da mu kuma shi zai fito mana da mafita kun ji? Widad ita da Sama da ke suna na faɗa. Cikin kuka Widad ta ce wallahi Ami na rantse da Allah da baki ce mu tafi ba wallahi sai mun mishi dukan da sai ya ɗibi kashin shi a hannu. Wallahi da mun nuna mishi mu ma ba mu da mutunci. Ami ki kalli fa marin ki yayi a karo na biyu kenan kuma duk ba mu rama miki ba. Ami ni ban san wani irin haƙuri kare ki ba. Ni kam da ni ce da tuni labari ya sha bamban. Ta faɗa tana kuka cike da takaicin abin da aka yi musu. Sama ta share hawayen da ke ambaliyar fitowa ta ce, ni zuciya Allah ma daban ya yi min ita, amma ba zan zauna a yi min irin cin fuskar nan kuma wallahi da ya kuma yunƙurin yi miki wani da ya ga yanda mata za su koma maza. Duk suna tafiya suke wannan maganganun. Tsabar takaici ita kuwa Sana ko magana bata iya yi ba. Sai kuka har da majina saboda tsabar takaici. Ta rasa me yake mata daɗi. Bata san wata irin rayuwa suke ciki ba. Amma Allah ya san da zaman su. Ami ta kalle ta ce, duk yanzu ba wannan ba ma, duk na ji, yanzu ba gida za mu koma ba, zuwa za mu yi mu shiga neman aiki. Saboda idan mun koma gidan ma ba mu san me zai faru ba. Saboda haka ku zo mu shiga cikin gari mu gani ko Allah zai sa mu dace. Sai yanzu Sana ta buɗe baki ta ce, Ami wa kike ganin zai kula mu har ya ba mu aikin yi? Sai dai ko mu raba ko Allah zai sa mu dace, ni da Widad mu yi ta dama, ku da Sama ku yi ta hagu. Idan Allah ya sa ɗayan mu ya dace sai mu san abin yi. Ami ta goge hawayen ta ce haka ne, kin yi tunanin abin dubawa ne a nan kuwa. Idan mun samu ta ina za mu haɗu tunda kin ga kaf cikin mu babu mai waya bare mu san ta ina za mu samu juna. Kowa tunani ya shiga yi inda kowa kansa ya kulle. Ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Tunda in dai sun shiga cikin gari za su iya samu aiki amma ta ina za su fara? Can sama ta ce ga shawara. Gaba ɗayan suka yi turko-turko suna jiran abin da zai fito daga bakinta. Ta ce Habibti a fasa ta taki wanda kika kawo mu haɗu gaba ɗayan mu mu shiga cikin gari. In ya so sai mu raba gidajen da za mu shiga. Amma sai ya zama a kusa da juna gudun kar ɗaya cikin mu ya ɓata. Ko ya kuka gani? Kowa ya ce eh hakan yayi. Suka bazama neman aiki da tunanin Allah ya sa su dace. Duk inda suka shiga kuwa sai a ce babu wuri, suna da masu aiki. Ba a buƙatar su.
Wani wuri ma da suka shiga har da duka aka biyo su kaca-kaca suka yi musu, da ƙyar suka gudu suka tsira da ransu. Ni kuwa sai na kamar mu shiga wancan layin, shi kaɗai ne ba mu shiga ba. Idan ba ku gaji ba mu shiga mu gani ko Allah zai sa mu dace. Haka ne Habibti, kin yi gaskiya, amma kina ganin yadda ake jifar mu? Ke kya ce an ga mugun abu, wallahi ni na fitar da rai ma. Ya kuke gani amma Ammi? Cewar Widad. Haka ne, mu je mu gwada mu gani. Haka suka kuma juya suka shiga layin suka yi.
Haka suka riƙa shiga gidajen ana korar su, sai a na biyar ɗin ne suka yi sa'a.
Wani mai gadi sallama bai amsa ba don baya jin Hausa. Ammi ce ta yi mishi bayani. Da farko ya so ya hana su shiga saboda yanda ya gan sai ka ce mahaukata. Amma daga ƙarshe da ya fuskanci da hankalinsu, tunda ba wani abin da suka yi wanda ya nuna alamun hauka a tare da su. Sai dai shigar su ya sa ya ce masu yana zuwa, su bashi minti 10. Daɗi kamar me, don jin suke tamkar sun samu ma an yi an gama. Haka suka yi ta tsayuwa, ita kan Ammi ta fitar da ran za su samu. Ta kalli 'ya'yan nata ta ce, "Ni kam na fitar da ran samun aiki. Duba da yanda na ga yanayin gidan shi kanshi. Ni kan ina gani kawai ku zo mu juya mu tafi. Ma tara wani lokacin." Sama ta ce, "Ammi, kar ki fitar da rai, da a ce ba zai bar mu shiga ba. Wulaƙanta mu zai kamar yadda sauran suka yi mana. Amma kin ga shi cewa yi mu jira shi, mu ƙara haƙuri tukunna, ko minti 5 ne mu ƙara mu gani. Idan bai fito ba sai mu tafi." Ta faɗa cike da gajiya. To shikenan, mu jira mu gani. Wuri suka samu suka zauna a nan bakin gate ɗin suna zaman dakon fitowar shi. Sai faman hamma suke saboda yunwa da gajiya. Ƙarar buɗe gate ɗin ne ya dawo da su daga duniyar tunanin da suka tafi. Da hanzarin suka miƙe tsaye don jin me zai ce musu. Kallon inda take cikin harshen Larabci ya ce, "Yanzu mai gidan baya nan sai Hajiya. Ta ce na ce muku shigo, duk da cewar na faɗa mata kuna da yawa, amma ta ce ku je ta ga ya yanayin ku yake." Murna kamar me wanda suka kasa ɓoye ta. Suka kalli juna suka yi murmushi. Ami ta ce, "To mun gode sosai, Allah ya saka. Yanzu ta ce mu je." "I, yanzu yanzu za ku je, mu je sai na nuna muku ta inda ake shiga." Gaba ɗaya suka ɗunguma suka bi cike da murna da farin ciki. Suna isa inda za su shiga, wanda ita ta kasance wadda za ta sada su da falon. Ƙarshen haɗuwa ya haɗu. Tsayawa ma faɗa bata baki ne. Haka suka shiga ciki, wata kyakkyawar mace ce zaune kan wata muguwar haɗaɗɗiyar kujera mai kyau da ɗaukar ido. Iya bayanta suka kalla, to ina ga sun ga fuskarta. Ga gashi kwance lala a kwance a bayanta. Mus'ab shine sunan mai gadin, shi ya sanar wa matar zuwansu. Suna daga baya suna jiran abin da za ta ce. Kowaccensu tana jin Larabci, sai dai ba kamar Ammi ba. I, sun ƙaraso mana da haka ta bashi. I, su ƙaraso mana da haka ta bashi amsa. Juyawa ya sanar da Sami cewar su ƙaraso gaba ɗaya. A tsorace suka zauna bisa wannan lallausan kafet. Kanta yana kan waya tana danna, ta ɗago ta kalli Mus'ab ta ce ya tafi. Sannan ta juyo ta kalle su ta ce, "Assalamu alaikum." Wa alaikumus salam suka amsa mata. Ina muku barka da zuwa, da fatan kun zo lafiya. Alhamdulillah suka bata amsa. Duk da harshen Larabci suke magana. Ta ci gaba, kun yi sa'a ba mu jima da zuwa ba. Don haka ma yasa na amince da ku. Da fatan za ku bani haɗin kai. Yanzu ina so ku faɗa min ta inda kowa ya ƙware. Ina nufin aikin da kowacce ta fi iya, tunda na kuna da yawa. Idan kuma ba haka ba kowa na faɗa mishi abin da zai riƙa yi. Hakan yayi? Eh, hakan yayi, ki faɗa mana, insha Allahu za mu baki haɗin kai 100%. Na ji daɗin kalamanki, to kuna da gidan da za ku zauna ne ko kuwa ba ku da shi? Haka ne, a zahiri muna da inda muke zaune, amma kuma muna da nisa. Idan muka ce za mu riƙa zuwa ba za mu yi abin da ake buƙata ba. To masha Allah, gaskiya ni ba na son saɓa alƙawari, tunda haka ne zan ba ku ɓangare guda inda za ku zauna idan hakan ba zai zama damuwa ba. Amma kafin nan sai ki sanarwa da mai gidanki. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.